A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga Jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashen Sahel. Kamar yadda kuke gani, masha Allahu, sabuwar yarjejeniya ce aka ƙulla a tsakanin Nijar ɗin da kuma Mali wajen gudanar da cinikayyar a man fetur, a inda Nijar ɗin ce za ta ba Mali man fetur har na tsawon wani lokaci, inda aka tsaya aka yi yarjejeniya ga yadda za a yi, ga kuma yadda za a sayi man fetur ɗin. Tuni an soma wannan jigila, an fara yin wannan kwantiragi, ya soma aiki, an fara kai mai can Mali ɗin. A inda wannan zaƙaƙurin ƙoƙari ne, irin abubuwan da ake nunawa na cewa Afirka za ta iya tsayawa da ƙafarta, ba wai lallai sai da wa'innan Turawan yamma ba. Za mu iya yin cinikayya da junanmu kuma a samu riba sosai, kuma abu ya zo a cikin ƙaramin lokaci, ba wai sai an dinga zuwa ana ɗebo abubuwa ba daga Turai, sai an hau jirgi da dai sauransu. A tsakaninmu 'yan Afirka za a iya yin abubuwa da yawa ta cinikayya. Wannan lokaci ne wa'inda mulkin soji ta karɓi mulki a Burkina Faso da Mali da kuma Nijar ɗin, inda suka dunƙule suka nuna kuma za su yi abubuwa da yawa a tare, kai hatta kuɗinsu ma za a bugo shi ne a tare, inda yanzu za a daina amfani da sefa da kuma sauransu dai. Lallai wannan abu ya yi matuƙar ba da citta, ya kuma ba da siga a irin abubuwan da ake so a gudanar. To yanzu ga shi nan an fara yin cinikayya ta man fetur ɗin tsakanin Nijar ɗin da kuma Mali. Tuni har wannan kwantiragi ya fara aiki. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ana ta lodawa, ana ta kaiwa can Mali ɗin, inda shekaran jiya muka kawo muku labarin yadda aka ɗebi mai aka kai shi Malin aka siyar da shi. To masha Allahu, masha Allahu, inda muka nuna muku jami'an tsaron da suka raka man tun daga Nijar ɗin har Malin, kuma man ya isa lami lafiya, ba wata tangarɗa a hanya. To an soma dai, kuma za a ci gaba da yi har in ma sha Allahu za a dinga yin wannan cinikayya. Wannan cinikayya ce ta farko da wayannan ƙasashen su uku da suke kiran su AES za su fara. Wannan cinikayya ce babba da za a.